الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن نبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawarsa da horewarsa ya ba mu ikon haɗuwa da gamuwa da taruwa a wannan wuri domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu haɗuwar mu albarka, shi mana jagoranci, ya tsare abin da ya zama kasuwa ba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da sanrai. Haɗuwar mu da gama Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. A yau muna 16 ga watan Bature ko 2021, to wanda ya daidai 11 ga watan huɗu na musulunci. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsir Nasiru Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala shi masa kube da rahama da shi ya duka magabata masu imani. Mu da an raye, Allah shi azata mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neme dasa ya sa aljanna da su a makomanmu. A karatunmu da ya gabata muna Suratul Baqara. Cikin iyawa Allah ta'ala mun aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 24. Da izinin mai mu Allah ta'ala za mu tashi farkon aya ta 25. Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Allah tabaraka wa ta'ala a karatunmu da ya gabata yana gaya mana wajibcin bautatawa ma Allah subhanahu wa ta'ala da dalilan da ya ba mu na hankali da na shari'a, da kuma kore da'awar arna da ke rusa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ƙur'ani shi ya zo da abu nai ba daga Allah ba ne. Allah ya tahaddi da suwa da su zo su kawo sura ɗaya daga cikin suran Ƙur'ani, ya tabbata kasa wasu kuma ce duk duniya har ta ƙare ba za a samu wanda ka zowa da Ƙur'ani madadin Ƙur'ani ba. Bayan Allah ya nuna buwaya ta yi da kuma komawa cewa kahirai su ji tsoron tanadin da ya musu, Na makoma ta kafirci shine wuta, Allah shi tsare mu. To sai Allah tabaraka wa ta'ala da ma Qur'ani yana ta ya koyo shi lokacin da duk yake bishara ga waɗansu masu imani, kuma wani ɓangare yana kuma gargaɗi ga waɗanda marasa imani. Yayin da ya ƙare mana darasi da cewa makomar kahirai Allah ya tana musu wuta, sai Allah kuma yake kira, yake bishara da faɗakarwa ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ya yi bishara ga masu imani da tanadin da Allah ya musu. Ya yi musu ajiya wadda ba ta gara ba ta gumɗa, wanda za su samu babban alkhairi mafi girma, shine shiga aljanna. Allah ka ba mu ita. Allah ta'ala ce wa bashirin ladina amanu, ayyuhan nabi, ya kai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka yi bishara ga masu imani, wa man kama maqamaka, duk wanda ya tsaya matsayinka, malamai da limamai da masu hudubobi duka wakilan annabi ne. To su yi bishara ga duk masu imani bi qulubi, suka yi imani da zukatansu cewa Allah a abin bautarsu ɗaya, suka gasganta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da manzannin Allah baki ɗaya, suka yi imani da yinin ƙarshe, yinin da babu wani yini baya gare, suka yi imani da abin da zai faru wannan yini ɗin, suka yi imani da mala'ikun Allah, suka yi imani da littattafan Allah, suka cika sharuɗan imani, suka yi imani aiki da wannan imani. Kuma bayan imanin, wa amilu salihat, suka yi aiki na gari, aiki na ƙwarai, almuwafiqu shar'i, wanda ya dace da shari'a, ba aikin da kaka so ba, ba aikin da ka ga dama ba, ba aiki mai yawa ba, aiki na gari. Mun sha bayani, aiki na gari sai ya cika sharuɗa. Na farko, ya zan wannan aiki Allah ka son a yi mai shi, shi ya ce a yi mai, ba tunaninka ba da ganin damar ka ga dace abota mu Allah da wannan ibada. Na biyu, aiki na gari ya zan cewa an yi da ikhlasi, bi ma'ana an yi don Allah. Idan kai aiki ba don Allah ba, bai zan aiki na gari ba. Na uku, aiki na gari ya zama akwai biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam. Dukkan wanda ya aiki bai bi manzon Allah bai zan aiki na gari ba, sai an bi annabi aka aiki ka zama na gari. To waɗanda suka cika waɗannan sharuɗa suka zama masu aiki na gari, kaga Allah bai ce aiki masu mai yawa ba, aiki na gari, abin manzon Allah ga aikin nan. Suka yi aiki na nagari bi jawarihim, da gaɓoɓinsu, wa saddaqu imanuhum, suka gaskantar da imaninsu. Ta ƙaƙa aka gane imaninsu na gaskiya na? Bi a'malihim salihah, da ayyukansu na gari. Wa wasafat a'malul khair bi salihat, Allah ya sifanta mana ayyuka na gari da kyakkyawa, ayyukan alkhairi sai ce musu salihat, li'anna biha taslihu al ahwal al ibad, don da ayyuka na gari na ayyukan bayu ke kyautuwa. Idan bawa yana nagari, shi ka sa shi aiki nagari, kuma shi ka sa halaye ne zan nagari. Wa umuru dinihi wa dunyahu, kuma da ayyuka na gari na al'amarin duniya suka kyautatuwa da kuma lahirarsa da duniyarsa. Wa hayatihi dunyawiya wal ukhrawiyya, da rayuwa ta duniya da lahira, sai da aiki na gari na duka zama kyawawa. Wa yazilu biha inda al-fasad al-ahwal, kuma suna gusawa sanda halaye suka lalace. In ya san kana mummunan ayyuka, duka wa'yan ga ayyuka naka sai su ɓaci naka. Allah shi kare mu. Fa yakunu bidhalika min as-salihin, da wa'annan ayyuka na gari na bawa kasancewa cikin bayan Allah salihai. Allah ya sa mu cikin su. Alladhina yaslihuna limajawaratir rahman, wa'anda suka zama kyautattu, suka samu zama na gari saboda kusanta daga abin da makwataka da Allah subhanahu ta'ala, fi jannati, a cikin aljannarsa. Allah ka samu cikin su. To wayannan bayun masu imani da aiki na gari, Allah ya ce kai musu bishara bi anna lahumul jannat, suna da wani irin gonaki na hutawa wanda Allah ya tana da kansa. Albasatinul jami'atu li ashjaril ajiba, gonakin da Allah ya tana da wasu kayan itace na ban mamaki. Duk wani ɗau'in ɗan ice da ka gani yana baka shawa na aljanna, shi ɗan ice na gari. Duk wani hure da ka burge ka, horon an lahira ya na kowane kyawu. Duk wani ado da ice a gare sa bai kai icen aljanna ba. Musamman icen duniya irin mangoro, in ka ci gawa kana gama ci ga ƙuda na biyar ka, sannan kuma ka wahala da haƙuranka wurin ƙwaƙwalar zare ne.
To mangoron lahira ba zare, balle ba ƙuda, ba damuwa kowace iri. Wathimari anniqa, da kuma 'ya'yan itace tatattu na gari. Wa zillin mamdida, da kuma inuwa dogaggiya. Inuwar lahira ba ta ɗagawa. Inuwar duniya in ka zauna ga ɗan a ƙarƙashin wani icce kayan ajima ta ɗaga sai ka gurgusa. To inuwar lahira ɗin take babu inda take rana ka girsarta. Wal agasan, da rassa, wal afnan, da inuwoyi cikakku. Wa bidhalika sarat jannatu, da wannan ne ta samu zama aljanna. Yatajannabi hal dakhiluha, wanda duk ya shige ta yana inantuwa daga cikinta, ba abin da ka taɓa shi na wahala ko cuta. Wayan amu fiha sakinuha, mazauninta ya samu ni'imtuwa, ba abin da ya kaba ɗahirarsa, ba da wahalar yini, ba da kwana. Wannan aljannar ta jarimin ta hal anharu, ƙoramu na ni'ima suna gangara a cikin wannan aljanna. Anharul ma'i, akwai ƙorama ta ruwa tana yawatawa cikin itace da lambunan aljanna, kuma tana iske ka inda kaka sha ruwan aljanna. Wallabni, akwai ƙorama ta nono tana yawatawa ko ina haka so da saman bakwai da ƙasa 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 da saman sama, duk inda za kana ƙorama na can ta nono, ɗiba ɗaya za kai ka sha. Da bisa gadonka za ka taɓawa ruwa nono su zubo ma. Sannan ba ran da za ka ce wato nonon ga babu tsaro, balle a samu abin nan, nono ya yanki bai da yawa, saboda dabbobi ba su da abinci. Haka Allah ya shi, babu yami, babu gulkucewa. Wal asal, da kuma ƙorama ta zuma tana can, Allah ya tana da ruwan zuma ka gudana da kansu. Wagga zuma ta duniya da kaka sha kashin ƙwaro na kaka sha kana zaƙi ka gama hada dauɗa jikinka, amma zuman lahira bugun Ubangiji na da kai ne, shi ya ƙaga abinsa da kansa, ba ta hito ga jikin kowane ƙwaro ba. Wal khamr, da giya, gulmin giya na can lahira yana gudana, ba gina duniya ba da ƙatta ka bugawa kuma ta saka maye da bugarwa. Lahira giyar ta ni'ima ɗai ta ka sha don jin daɗi. Suna na sun kai tarayya amma ba guda ba ne, ba ta sa bugawa. Yafjuruna ha kaifa ya sha'u, wayannan gulaben suna gurgudana a cikin aljanna yadda ku ƴan aljanna kun ga dama. Wa yasrafuna ha, kuna juya da wayannan gulabe aina ma aradu, duk inda kun ka nuha. Duk inda kake kana gida na dubu, in akwai hawa dubu, wannan ƙoramar za ya iske ka can kana can, in kana ƙasa kana sha, in kana sama kana sha, in kana bisa gado kana sha, in kana cikin mota kana sha, in kana ina kana sha, kowace ƙorama akwai ta kana tana iske ka. Yadda kun ka so haka guduruwan ka gudana. Ƙoramar duniya ko ka isa akwai inda baka zuwa ka bata dole. Wa tusqa min hatilkal ashjar, kuma ana shayar da wannan ƙorama wa'annan itacen da cikin aljanna na lambunsu. Wata damet asnaful thimar, sai 'ya'yan itace suna ƙara da ɗuwa, ba nan da suka yankewa don ruwa na gudana a cikinsu. Allah ce kullama riziqu minha min samaratin rizqan, duk inda suka nemi ciyarwa ga wasu 'ya'yan itacen da anka ba su, aka kawo musu wani ɗan nau'in irin abinci, ƙalu ce hadha allazi ruziqna min qabl, wanga ɗan ice irin wanda mun ka ci ɗazun ne.
Na'am.
Malamai su yi saɓani game da 'ya'yan nau'ukan itacen aljanna saboda tarayya ga siffa. Shi na malla ya ce hadha min jinsihi, wannan irin jinsi na ɗazuna, wa ala wasfihi, ko kuma siffa ce sun kai kama. Kulluha mutashabihin, dukkan 'ya'yan itacen aljanna suna da kama da juna fil husn, daga kyawu, wa ladzatin, da daɗi.
Na'am.
Laysa fiha thamaratul khassa, ba kawai wa'annan itace ba, wa laysa lahum waqatul khal, kuma 'ya'yan itacen aljanna babu lokaci suka yohinta. Yanzu in kace kana son mangoro da nan ne aiki ya same ka. Akwai 'ya'yan itace da kowane lokaci suna nasu lokaci, to banda 'ya'yan aljanna kowane akwai shi, bai da lokacin da ya kalanzanta min lazzatin ko ga daɗi, kuma babu lokacin da aka cewa ya rube ko ya tashi ka kyashi yanzu. Fahum da'iman mutalazzizuna bi akaliha, su 'ya'yan itacen aljanna koyaushe suna nan kuma ana jin daɗi da cin su. Allah ya ce wa utu bihi mutashabiha, muna zo musu sun yi kama da juna. Kila an ka ce mutashabihan fil ismi, ga suna na suka kama, amma mukhtalafan fil dami, Amma sun saba ga ɗanɗano, da kaci ba guda ne ba. Wakila mutashabihan fil launi, sun yi kama ga launi, ga jiki, amma mukhtalafan fil ismi, ga suna ba guda ba ne. Wakila wasu ka ce yashbuhu ba'dahu ba'dan, yayin tacen aljanna sashi sun yi kama da juna, fil husni wal ladha, a wajen kyawu da daɗi, wal faqiha, da abin nan zama kayan marmari. Malla ya ce wala Allah hadha ahsanu, hina yiwa wannan ya kyawu ga waɗance da maganu da an kamata cewa kawai suna da kama ne, amma wajen daɗinsu da kawai ne suka yi kama, amma ba guda ba ne. Domin in ka sha mangoro ka ci gwaiba kuma ka ji iri guda na, ai babu hikima. In ka ci abarba kuma cin ayaba ka ci iri guda na, ai babu hikima. To kaga kama ɗaya na suka yi, amma ba guda ba ne. Allah ya sa mu gane. Thumma lamma zakara maskanahum, sannan bayan Allah ya gaya ma 'yan aljanna makomarsu, mazaunansu a aljanna, wa aqwatihim, da abincin su, min da'amin, na abinci, wa sharabi, da abin sha, wa fawakihim, da kayan marmarin su, zakara azwajihim, sai Allah ya ce kuma a aljanna akwai mata. Fa wasahunna, ya siffanta su bi akmalil wasfi, mafi kammala siffantawa, wa ajza'ahu, ko mafi isa, wa audahu, mafi bayani. Allah ya siffanta a aljanna akwai mata. Abin matsinta a nan ga a aljanna ba maza, sai dai mazan da kai muku hidima, wuldanul mukhalladun. Wa'annan an yi su na don ɗaya wa 'yan aljanna hidima, isan mulki da isa iko. Amma babu namijin da an ka aje duniya a lahira shina da mata ta duniya. Amma mata na can bila adadin biliyoniyoyi suna can a aljanna tarshe, mazan suna duniya. Kenan ko da matan duniya ko ba da matan duniya ba, a aljanna ta cika. Da haka su in ana zama baɗin aljanna wajibi ta ga kowa sau 10 ga maza, to ga mata ya kai sau 100. Don ko ba da ke ba za a shiga aljanna. Don mazan duniya su ne matan kuma lahira ko aljanna. Amma ku matan duniya za a daidaita ku da ku ci a haɗu. Ya bakin ciki mai kishi nan duniya ke cewa kisan kishiya, to lahira kishiyoyi za ki iskiya ba ko guda adadin ba. Don haka ko in ke sa a mako ke samu kishi. To haka ga kenan kina gwamna ba ke da amin kishiya ba, haka kashe miji ko kuma ki kashe kanki ko ki kashe kishiya. To aljanna wa kishiyoyi a akwai na isa, illa da can babu bakin ciki, babu damuwa, ba bacin rai. Wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin, za mu cire duk abin da a damuwa cikin kirjinsu, duk wani bakin ciki babu shi aljanna. To Allah ya ce suna da mata cikin aljanna, ce walahum azwajun mutahhara, suna da mata tsarkaka ba tsarki. Falam yaqul mutahharatun min aibil fulani, Allah bai ce suna da tsarki ba daga iri kaza, tsarkin kaza ba, sai ɗaya ce mutahhara, kuma ya zo da tsahara na mi na kira don ya game kowane irin tsarki sun haɗe. Liyashmalu jami'ul anwa'i abin tadahir, don ya game kowane irin nau'in tsarki, kowane iri suna da. Fahunna mudahharatul akhlaq, matan aljanna masu tsarkin akhlaq na ɗabi'una, ba matan irin waɗanga bana namu. Wata goma zama da kumarci da ita, wallahi iyaka hankuri aka ta yi. Wata ta haihu gobara bala'i, to kai wa gada ka ta samu maza yuka ko kuma ta gona gida, haka ta haihu gobara bala'i. Don kuma ka san Allah kawo gobara da ka san wani muka ita da sauran bala'i iri ga aga wasu. To mata aljanna halayensu masu tsarki na. Madaharatul khulqi, ko masu abi ne a khalqi, masu tsarki ne ga halitta. Halittar su na aljanna masu tsarki na, babu mai warin ƙashi, babu mai warin kai, babu mai warin baki, babu mai warin hammace, babu wadda ka zo maka da wani ƙalci ko zari ko ɗai ko wani abu, babu shi a aljanna ga matan aljanna. Wayannan matan hayyo Allah malla ya ce mudaharatul lisan, masu tsarkin harshe na, babu bukan magana, babu nayi nayi, in ka cika taho kashe ni, ai miji gumba ba gongona ba, in ka gaji saki, babu shi ya. Mudaharatul absar, kuma matan aljanna masu tsarkin gani na, a ganin su mai tsarki na, ba su ganin kowane namiji sai kai.
Kai ko ga TV sai ta ga wanda ce kai wallahi wance ni kai da gani ka san an sheka ko ba ka na ba, daga kallon TV ta kama kallon wallahi wallahi dan yaro ce ni na yana birge ni. To balle ka bata zuwa jami'a ko wasu wurare, Allah ya sauka. In ba kai annaya ba, kai sunan ka dai matar ka ta, amma kun yi tare da kai da ƙato 15. Allah ka sauka mana. Sannan waɗanga sunan lahira an tsallake ganin su, ba su taɓa ganin wani namiji ba duk duniya tun a aljanna, kai ɗaya sun ka gani, kun ba su kuma ganin wani namiji sai kai. Ba dai su tunanin ka. Kai ko da ka aura nan ga ta yi gumurzu da yamma har ta sai da daudau ta halken daudau ya haishe ne. In ta yi jami'a ta gamu da katta sun 500. Kai in ba kai aniya ba, kwata ta aka kama ba ko mace aka kai maka ba, kwata kwata aka kai maka ta mata. Kai dai a dai ruwa asiri a zauna lahiya lau. Amma waɗancan ba su taɓa ganin wani namiji ba. Kamar ka buɗe kwasfana ɗan ka buɗe ɗan abin nan ɗan gyaɗa, ka ɓara ɗan gyaɗa, wa'annan 'ya'ya duk duniya ba wanda ya fara ganin saiwa sai kai. To haka matan aljanna suke, saboda ran da Allah ya yi su cikin aljanna ya yi su kuma nan ya bar su cikin aljanna ya kulle. Kai ka buɗe gidan nan ka fara shiga, ba su taɓa ganin wani namiji ba sai kai. Ba ka taɓa ganin, ba su taɓa ganin, babu wani taɓa ganin sai kai. Kai ɗaya sun ka gani, kai ko kai ɗaya ka gane su. To kai hotaka kuma Allah ne sauka. Allah ya ba zama lahiya, Allah ya sa mu gane. Wa ahlaqunna, haka tsalkuyi gare su ga hal ɗabi'unsu. An hunna araban, kuma su ‘yan mata na. Kai wata da ka aura kila ko budurwar ta sunan budurwa ɗaya na gare ta da mata ba aure ba, amma ta tashi daga zama budurwa. Don da mace ta wuce shekara 15, ko ba a taka ta, ta wuce zama budurwa, ta san abin nan bazaura. Da ta wuce 15, kai dai ka auri mace, ɗauka kaya na mai ɗaukan mata na mai ta bazaura.
Na'am.
Ƙetaren rami na mai ta bazaura, gudu na mai ta bazaura. To waɗanga 'yan mata hadin nan namu cikin Sakkwato sun zan 'yan garuwa, tunda kullum ga gida babu ruwa, dole sai su ɗauko ruwa. Ta ɗauko sharka guda ga ta baliga shekara 16 ko 17, dole mutuncin ta daga da ta yunƙura shi kenan. Allah dai ba zama lahiya. To wata mata wuce nan gayun da aka sun 20, kai dai an galaka ma an ka ce ga kanan ka auri budurwa, sai ka ce aya budurwa ya aura awo, Allah ba zama lahiya, budurwa ko ah. To waɗanga ƴan mata na yanzu ko ubanta ne mata rantsuwa ce budurwa kai ma, abin da ya sani budurwa kai ma, balle ko kai ɗaya ta inda aka kai har institution shi zai rantsewa da Allah ya ce ɗaya ta wallahi budurwa kai ta shi na harawa rance ka shiga wuta. Allah ya sauka mana. Mutahabbibatin ila azwajihinna, masu tsananin soyayya na ga mazajensu. Wallahi kai wata ta aure ka rashin ba ta samu jina ba. An yi taba dan wani bai taho ba, an kai wani an ce to wallahi riƙa wani kai kuce miki, ai dole an hankuri da shi, to a zauna haka nan. To su masu tsananin soyayya na ga mazansu, bi khulqin husnin, ga ɗabi'u kuma na ƙari ga zama mazansu, wa husnul tab'al, da kuma kyakkyawan abin nan angantaka, sun iya amarci, wal adabil qawli, sun iya ladabi na magana, wa fi'ili, suna da ladabi na aiki, madaharatu khulqihunna min al haidi, kuma Allah ya tsarkake ɗabi'arsu daga haila, ba su haila.
Na'am.
Waga ko kullun jini ka zuba gare ta a ruwan tiyo, kwana 2 ga na uku kace haila, kwana 2 ga na uku haila, na lahira ba su haila. Wa nifas, sun zai haka ga haila, ga jinin biki. Na matan duniya na jinin biki, na lahira ba su jinin biki. Wal mani, ba su da mani, don ba an mani dama don a samu ‘ya'ya na da kuma rage shawa. To lahira ana jima'i na don ɗaya isa, ba don shawa ba, ba kuma don a samu ‘ya'ya ba.
Na'am.
Don haka mani bai da amfani lahira. Wal baul, ba su boli. Wata da annan kana kuri da ita, bolinta kullum su hayawa da shi ba ta yi wankin boli ba.
Kwanta da ta da ruwan boli. Allah ya sauka in baka yana a hamma ɗana ka gani hakan ga. To ruwan mani ya haɗu da ruwan boli, sai aka gama ɗan kaɗa, sai aka bugun kai, sai ga ɗana hakan ga.
Yana wuri Sai sai ya bada wani sosai ma.
Ah? Haka nan kuma wal ga'iɗi, ba su da ga'iɗi. Wata gata jikinta tsabal-tsabal kamar ɗaya kwalba, amma can ƙasan ta wurin kwanciya da ita kashi, saboda ba ta iya wankin gabanta ba. To na lahira ba su da wannan. Sai an ka zo ana ma lugga a ce ma ɗaya kaza mata, yanzu kamar aka kaza mata, kai ba shi aka nihi ba, don Allah takwali kaza mata can ba ta iya wankan jikinta ba. Allah ya sauƙa mana. To na lahira ba su kashi. Wa mukhadin, sun tsalkaka ba su da majina. Wata in ta kama makakin majina a war ta ruɗe makon ne. Wal musaqin, ba yawu. War ra'ihatul kariha, kai duk wani wari mai muni mai wanda ba kasu ba shi a matan aljanna. Mudaharatul hulqi aidan, kuma an tsallake su ga halƙin ga halittarsu bil kamalil jamal, kammalallu ne kuma ga kyawu. Kai wallahi da ganin mata wani kasan ta taka, sai ka ce kai da mana muna aure da Allah kadan aura, ko ba ka ba? Wata ɗan durguzuzu kamar kazan bori, sai amma ta dole kai haƙuri ita. In ka gama ta wani mallan kamar shi ya zaɓa maka ne, ko ba ka ba? To na lahira sun kammala ga halitta kuma sun kammala ga kyawunsu. Walaysa fihinna aibun, ba su da kowane irin aibi. Wala da mamatul khalqi, a cikin matan aljanna babu mummunan halitta. Bal hunna khairatul husan, kai matan aljanna kyakkyawuna masu tsarin kyau. Madaharatul lisan, ga tsalkin harshe, wa ɗarfi da gehika. Qasiratu ɗarhunna ala azwajihinna, ganin su ya takaitu akan mazan da sun ka aure su, ba su taɓa ganin maza ba in ba mazan kai ba. Wa qasiratu alsanatihinna, harshen su ya takaita min kulli kalamin qabihin, ga kowace irin magana mai muni. Wa fi hadhihi al-aya karima, Allah ya ce a cikin wannan aya mai girma, zakarar mubashirin, aka ambaci mai bishara, wa mubashirin, da wanda aka wa bisharar, wa mubashirin bihi, da wanda aka bishara akai ne. Wa sababul wusul ila hadhihi al-bisharati, dalilin saduwa ga ayi musu wannan bishara. Fal mubashir, shi dai wannan mai bishara, huwa rasul sallallahu alaihi wasallam, shine ka bishara cewa ga abin da Allah ta na mai aljanna. Wa man qama maqamuhu, da wanda ya tsaya matsayin manzon Allah, min ummati, cikin al'umma tai, duka suke bishara. Wal mubashiru, waɗanda aka wa bishara ko, humul mu'minuna, su ne masu imani, amilina salihat, waɗanda ke yin ayyuka kyawawa, Allah ka samu cikin su. Wal mubashirun bihi, abin da aka bishara da shi ya hiya aljannatu, ita ce aljanna. Wal mawsufatin bi tilka sifatin, waɗanda an ka siffanta da wagga siffa, su adda ga abin nan abin da aka masa bishara da kai ne. Wa sababul mawsul lidhalika, shi ko dalilin da ya samu musu samun wannan bisharar, huwa al-imanu wa amal salih, shine imani da aiki salihi na gari. Allah ka azurta mu da shi. Fala sabili ila wasul ila hadhihi al-bishara, ba ka da hanyar da za ka sa duka shiga cikin wannan bishara illa bihima, sai da waɗanda ayyuka guda biyu, ga imani ga aiki salihi. Wa hadha a'zamul bisharati hasila, wannan ai ma bishara da aljanna ita ce duk wata mafi gidan bishara ta fara duniya. Duk wani da aka bishara, kai albishirinka bai kai wanda an kawo albishiri da wannan gaba kamar wanda an kawo bishara da aljanna. Kuma ala yadil afdalul khalqi, bisharar ta zo ga mafificin halitta, wane na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi afdalil asbabi, kuma ta samu ne da mafificin dalili. Duk wani aikin duniya bai kai aiki imani ba da aiki da ƙwarai. Wa fihi istisbabun bisharatul mu'minin, a cikin wannan yana gwada mana an sowa musulmi bishara, ka zama mai bishara ga alkhairi da faɗa mutane abin da ka ƙara masa ƙarfin gwiwa ga imani. Wata shinidihim, da sanya su nishaɗi, alal amali, ga yin ayyuka, bizikir a jaza'in, ka gaya musu ambatan ayyuka sakayya su, wa thimaratiha, da kuma ribar ayyukan su suka yi.
Fa innaha bidhalika takhiffu wa tashal da bar ga mutane. Amma sanan dai kana gaya musu dai Allah alatullahi walahu azabun shadidin, shin kullum babu rahama Allah sai dai azaba? A zan gaya musu kuma akwai rahama Allah ga masu aiki. Wa azamul bushar al hasila lil insanin tawfiqiya iman wal amal salihah, mafi gidan bishara wata faru ga dan adam wanda ya dace da imani da aiki da gari. Wa zalika awwal bisharatu wa asliha, wannan ita ce bishara ta farko kuma ita ce asalin bishara. A gaya ma kana da aljanna, babu abin da ya shiri ba. Allah ka samu cikin su. Wa man ba'da huɗu, abin da abbansa albushara bishara inda al-mauti, da wa man ba'dahu min al-bishara inda al-mauti, da kuma abin da ke zuwa na bishara da ake wa masu imani lokacin mutuwa. Shi ma a wannan lokaci an nema bishara da inda za kana. Wa min ba'dihi, da abin da abbansa al-wusulu ila hadhihi an-na'im al-muqim, yadda za ka saduwa ga samun ga ni'ima tsayayya. Nas'alullah min fadlihi, muna roƙon Allah ba mu ita da falalarsa. Allah ya ce:
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين.
Ubangiji baraka wa ta'ala yana buga misali domin ƙara shiryar da mutane, domin misali shina iya bayyana da ina iya hitar da abin da aka darasi a kai ne. In an ka baka, in an karanta da kaya, to in an bata baka misalin abin da aka nuhi, ka gane ya bisa ga ayata yaɗi ba misali. To Allah ya saukar da Qur'ani don shiryar da bayu, don haka yake ba da misalai ga wasu abubuwa don su zamo jagora ga fahimtar abin da Allah yake ba da darasi a kai ne. Wannan misalin sai ta daɗa masu imani ƙarfin imani, su fahimci muradin Allah kuma su ƙara imani da maganar Allah, su san cewa wannan misalin da ya zo daga Allah ba akan wasa ba ne. Wannan lokaci su ko marasa imani sai wannan misali ya ƙara sa su nisa da gudana da ɓata da barin shirya Allah. Allah shi kare mu. Allah ta'ala ce: inna Allah la yastahi an yadriba mathalan. Allah ba ya jin kunya ya buga ba da misali ma ba'ulatan, ko da kamar misalin a sauro na, ai matsalar kana ba'ulatan, ko kaka ya zama kamar sauro, fama fauqaha, ko abin da ya sauro ko abin da bai kai sauro ba. Li ihtimal al amsal ala hikmatin, don misali ya tattaru akan wata hikima, wa idahil haqqi, da ƙara bayyana maka abin da a gaskiya. To wallahu, ubangiji Allah, la yastahi min al haqqi, Allah ko bai jin kunya faɗin gaskiya. Allah zai faɗin gaskiya ya ce wai ina jin kunya, kai ka jin kunya, kai da kai tsoron wani. Wa kana fi hadha, a cikin wannan jawaban akwai ba da ansa liman ankara darbar amsal, ga masu bugu gaba da masu kiyama gaba da misali fi ashiya al haqila, ga abubuwa yan ƙanana. Wai ana magana ka ce mana ka sauro ko wasu abu kazan ko kuje ko waye ko mi ka ji Allah ya ba da misali a kai ne, shi ɗaya an ka tsaya an kai ma darasi a kai ne, kana gane girma ne da daraja ta yi ga halitta haƙiƙan ne gare ka. Amma baiwa da abin da Allah aji jiki ne, shi ɗai Allah ya san abin da ya tara cikinsa. Wal ardu ala Allahi fi zalika, gita mu Allah irin wannan, falaysa fi zalika al-itirad, wannan babu abin da ya zama da gittawa ga Allah ka ce Allah ya bisa ya kaza. Bal huwa min ta'alimillahi li ibadihi, Allah yana ba da misali na don karantar da bayunsa, wa rahmatihi bihim, da kuma rahama Allah zuwa ga bayu. Fa yajibu an tatalaqqa bil qabul wa shukur, abin da ya zan wajibi ga mai imani in ya ji misalin Allah ya karɓa kuma shi godiya ga wannan abin da Allah ya faɗa. Walidha qala, dan haka Allah ya ce: fa ammal ladina amanu, amma su ba su imani, in Allah ya ba da misali, fa ya alamuna, sun san cewa annahu alhaqqu min rabbihim, wannan misali gaskiya ne daga ubangijin su yake, shine Allah. Fa yahmuhuna, suna fahimta haka, wa yatafakkaruna fiha, kuma suna nazari akan wannan.
Fa idza alimu, in sun ka gano, mashtamalat alaihi, abin da ta taru akan wannan misali, ala wajhi tafsili, bisa ga huskar rarrabewa, izdada bi zalika amaluhum wa imanihim. Dalilin wannan misali da Allah ya bayar sai ya sa su ƙara ayyuka kuma su ƙara imani. Wa illa amalu anna haqqa, kuma in ba wannan misali musu gano cewa anna haqqu, wannan misalin da Allah ya bayar gaskiya ne, wa mashtamalat alaihi alhaqu, kuma abin da aka ƙunshi cikin wannan misali shi ma gaskiya ne. Wa in khafa alaihim wajhul haqqu fiha, ko da su ba su gano huskar gaskiyar maganar ba, amma dai sun san cewa tunda Allah ya haɗu maganar ba akan banza haɗe ta ba. Fal'ilimihim, don suna da masaniya cewa bi anna Allah, cewa Allah lam yadribuha abathan, Allah bai buga misali akan wasa, bal li hikimatin baliga, akwai wata hikima abin nan ƙwararra da Allah ya faɗa, wa ni'imatu sabiga, kuma da ni'ima ta cikakka. Fa amma allazina wa amma allazina kafaru, amma su ma kafirai, fa yaquluna, su ce, ma za arada Allah bi hadha masala. Ah, aje magana, wai ana magana, wai an kawo wannan misali, wai sauro. To me aka bin ga misali? Fa yatruduna, sai su gitta mata, fa ta hairu su dimuwa, fa yazdaduna al-kufran, sai shi ƙara musu kafirci, ila kufrin, ga bisa kafirci suka akai ne. Kama zadal mu'minuna, kamar yadda masu imani sun ka ƙaru imanin ga imani, ala imani, akan imani da a gare su. Walidha qala, don haka Allah ce ya dullu bihi kathira. In Allah ya ba da misali, zai yawa wasu ka bacewa ga wannan misalin don rashin rabo. Wa yahdi bihi kathira, kuma sai yawa aka samu sun shirya dalilin wannan misalin da Allah ya basuwa. Fa hadhihi halal mu'minina wal kafirin, wannan shine halaye da ɗai na masu imani da kafirai inda nuzulul ayatul qur'aniyya. In ayoyin qur'ani na sauka, lokacin da masu imani na daɗa imani da waɗannan ayoyin, su ko kafirai ƙarin kafirci ka ƙara musu, don kullum ta su ta sabuwa, suna ƙara suka ƙur'ani, suna ƙara bacewa da nisa ga shari'a. Su ko masu imani, duk an haka sauka da wata aya tana raɗa musu imani da sakankan cewa lallai ƙur'ani kayan Allah ne. Allah ka samu cikin su masu imani. Allah ta'ala ba da misali yake cewa wa idza ma unzila suratu, yayin da aka sauka da wata sura, minhum man yaqulu ayyukum zadatu li hadhihi al-imana. Daga cikin kafirai a ce to wayo ga aya bi ta ƙara muku da imani. Ba magana shi yake gano hikimar da a ciki ba, har tambaya yake, to mi aka sa gane cikin gauri? Shi bai iya zowa da kamata, amma su ka qur'ani din zashi. Sai Allah ya ce shi ko fa ammal ladina amanu, su masu imani, zadatum imanan wa hum yastabshirun. Shana ƙara musu imani har suna zama masu bishara ga junansu, ga wani sako daga Allah ya zo, ku zo ku yi aiki da shi ku samu rabanta a cikin shi. Wa amma alladhina fi qulubihim maradun, amma waɗanda zukatansu akwai cuta ta kafirci da munafici, fasdaduhum, sai ta ƙara musu rijisan, ƙazanta, ila rijism, zuwa ƙazantar da aka su ta kafirci. Wa matu wa hum kafirun, suna mutuwa su alhali suna kafirai, sun rabu da Allah. Allah shi kare mu kafirci. Fala azamu ni'mati alal ibadi min nuzulil aya, babu wani abu mafi girma ga bayu na ni'ima kamar saukar aya ta Qur'ani. Duka wata ni'imar da Allah ya bayar a duniya bata kai Qur'ani ba. To yayin da Qur'ani yake ni'ima ce mafi girma, sai ga wasu ya rada musu ɗemuwa, ga wasu ya ƙara musu shari'a. Wa ma'a hadhal kaunun, tare da kasancewa haka, liqaumin mihina, sai ya zama Qur'ani wata jarrabawa ta wa hiratin da ɗemuwa wa dalalatun da bata, wa ziyaratun kuma da ƙaruwa, sharrin ga sharri, fi ila sharrin ga sharrin da suka saki ne. To lokacin da ya ƙara musu mutane sharri da bata da ɗemuwa, wa liqaumin mihina, sai wata jama'a suka zama wata jarrabawa da baiwa, wa rahmatun da rahama, wa ziyaratul khair, ƙaro alheri, ila khairi, musu alheri suka cikin sa. Suna cikin imani da aiki da Qur'ani, sai aka ƙara musu ayoyi, sai ayoyi suka ƙara musu ayyuka, suka ƙara musu kuma imani da gaskancewa, kaga su ƙaru. Wa subhana malla ya ce tsarki ya tabbata man fatal bainal ibadihi, wanda ya ba sa bambanci tsakanin bayansa. Wasu suna cikin shari'a, Allah ka sa muna cikin su. Wasu kuma suna cikin bata, Allah shi kare mu gare ta. Wan faradal bil hidaya, wasu ka kadaitu da shari'a, wa dalala, wasu ko suka kadaitu da bata. Summa zakara hikmatuhu wa adlihi, sannan Allah ya ambaci hikima ta wa adalhu da adalcinsa, fi idlalihi man yudillu, batarwar da waɗanda suka ga su batattu, ƙyale su, adalcin Allah ya kai su cikin haka.
Faƙala ya ce wa ma yudullu bihi, kowa kaga Qur'ani ya ɓace a kai ne, ba mu ɓacewa Qur'ani illa al-fasiqina, sai kahiran Allah, al-kharijina an da'atillahi, wa'anda sun fice daga yi ma Allah da'a. Shi yasa Qur'ani yana sauka sai ƙara musu nisa ga Qur'anin. Mu'anidina li rasulillah, kangararru ne ga manzannin Allah, alladhina sara fisqihim wa wasfuhum, wanda fasikancin su ya kasance gare su siffata gare su. Fala yabguna bihi badalan, ba su ko buɗe masanya ga kahircin, sun nuce, ba su buƙatar wani canji. Faqadat hukumatuhu ta'ala, don haka hikimar Allah ta hukumta gare su idlalun batarsu, saboda sun zaɓi batar, li adamin salahiyatihim, don ba masu zama su ba na ƙare ba, ba su dace ba lil hidaya ga shari'a, lil huda ga shari'a. Kama aikata fadalahu, kamar yadda kun falala ta hukumta, wa hikimatuhu, da hikima ta, hidayatun, shiriya, mana ta safa ga wanda ya sifantu bil imani, da imani, wa tahalla, kuma ya auqawatu, bil a'mal salihah, da ayyuki kyawawa. Wal fisqu, malla ce shi dai fasikanci nau'ani, kashi biyu na. Nau'un mukhrijun min ad-din, akwai nau'in da ka fita suwa daga addini, Allah ya kare mu gare su. Wa huwa fisqun muqtadan li khurujin min al-imani, shine fasikancin da ka fitarwa daga cikin imani. Wani iri ne? Kal madhkurun fi hadhihi al-aya, kamar wannan fasikanci da muka ambata ga aya, me yi ne? Kahirci na, don faɗa da ayoyin Allah na da gangara gare su, wannan hawa da muka manto ɗan ga ayoyi. Wannan gairul mukhrij, akwai kuma nau'in fasikanci wanda bai tasawa min al-imani, daga imani, kama fi qauli ta'ala, kamar inda Allah ta'ala ka cewa ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Sai Allah ya ce fasiqun, in fasiki zo muku da magana, kaga nan sai da an ga ce masu imani, kuma fasiki, to tunda mai imani haka baka harina ba, sai dai ya zo ana tuhum mata daga mi waɗannan, wannan fasikancin su ba mai ba na kafirci na ba. Allah ka da mu. Allah ya ce
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Ubangiji baraka wa ta'ala yake mana bayanin waɗanda Ƙur'ani suke zama musu ɓata da kuma wanda Ƙur'ani ke zama musu shirya. Allah ka sa mu cikin shiryayyu. A ƙarshe Allah ya gaya mana waɗannan su ne fasikai. To su menene fasikancin su? Sai Allah ya siffanta mana siffar da ta sa suka cikin wannan fasikanci. Daga cikin fasikancin su, Allah zai ne yanquduna ahadallahi, ba su walwala alƙawalan Allah, min ba'di mithaqihi, bayan sun kulla alƙawali da Allah. Haza ya ummul ahadu, wannan ya game kowane irin alƙawali, allazi bainahum wa bainar rabbihim, alƙawalin suka kulla tsakaninsu da ubangijinsu na imani da tsarewa ga ibadodi da ayyukan da Allah ya ce bayan tsara, sun yi alƙawali za su wa Allah shi, amma sun zo duniya ba su cika wannan alƙawali ba, sun zo ba su kanta. Wallazina bainahum wa bainal khalqi, da alƙawalin da tsakaninsu da mutane. Kun yi alƙawali da kai da mutum, an yi magana ta tabbata, amma kan a jima ka walwale ta. Allazi akaddahu alaihim bi mawathiqin, wanda su karfar da wannan alƙawalin da wasu alƙawalla a saƙila masu nauyi, waltizamatu, da lazimta ma kai da ɗauka da alƙawali. Fala yabaluna bi tilkal mawathiqi, ba su kula da wannan alƙawalin da aka kulla. Bal yanqudunaha, suna walwala alƙawali duk da sun ga dama. In suka yi magana da kai da sun ga son ransu, sun ga ya gutta, sai su walwale. In ka dace, to ah, to ni ba na ka kamance ka hasa ba, wai ɗaya ya rikice maka koma wata da malalle da gangana kuma. Allah ya sauka muna. Wa yatarakuna awamida, suka bar biye umarnin Allah. Wa yarkabuna nawahu, suka hau hana Allah. Wa yanquduna al-uhuda, suna walwala alƙawli allati bainahum wa bainal khalqi, alƙawalin da aka tsakaninsu da bayi ƴan uwansu. Wa yaqda'una ma amara Allah bihi an yusala, kuma suna walwala abin da Allah ya alƙawalin a sadar da zumunta. Allah ya ce ka sadar da zumunta, yau baka da maki sai ɗan uwanka.
Wani uwa ɗaya uba ɗaya amma bai da maki duniya wanda ya son halaka ko shiga baya ne sai ɗan uwa ne. Wani kuma ɗan uba na, wai sai a ce maka ɗan uba na, wai ka ɗan uba walla. Haka ɗaya shi ka gwada ma da wasu maƙiyan Allah su kama zuga ka, kai ɗan uba ka ba amana. To in ba ka ba ɗan uba ba, a ba ɗan uwanka. Yaushe Allah ka yanko ba guda da kai da mutum a ce maka wai maƙiyanka na? Ka yarda da wanga rudani. Kishin uwayenku na mata in ba su shiryu ba, wallahi ka su kaɗa ku cikin ɗiya kuna ƙiyayya da ƴan uwanku. Ɗan uwanka ɗan uwanka na a duniya. In ka rabu da shi kowa ka riga ka riga ɗan banza. Kuma ita duniya malamai ne mata wata magana, ya ce al-insanu ibnu mujtama'i, ɗan adam ɗan tarayya na. Ko ba kai da ɗan uwanka ba sai ka ɗan uwan wani. To da kai da ɗan uwan wani da kuma kai ɗan uwanka, ba ka iya rayuwa sai kaɗai, kai kaɗai, sai ka gama da dole ka hulɗa da wani. Ko ba ka raga ma ɗan uwanka ba sai ka raga ma ɗan uwan wani. To da ka raga ma ɗan uwan wani kuma ka raga ma ɗan uwanka. Ko ba ka ba ɗan uwanka ba sai ka ba ɗan uwan wani. Da ka ba ɗan uwan wani kuma ka ba ɗan uwanka. Ko ba ka ruha asirin ɗan uwanka ba sai ka ruha asirin ɗan uwan wani. Da ka ruha asirin ɗan uwan wani ga ka asirin ɗan uwanka. Duk abin da za ka yi dawo ga ɗan uwanka. Shaidan kada ya ɗauke ka gwada maka cewa wai kai ɗan uwanka maƙiyinka na. To yau mun lalace, ita zumunta ta zan ko gabu ya hita arha. Ta shi arha kai ma. Da iyayenmu sukan niƙa gari idan sun ga kwana biyu su ga ƴan uwansu ba, su yi tahiya takakka ko gari gari ko shiya da shiya, kwana biyu ban ga wani ba, bari in to in gane shi. Yau kana zaune ka taho bariki manja ya ɗauke ka shekara ka 12 baka tai garinku ba, kila ma uka na da rai. Ko uwarka ba ta da rai, ai akwai ƙannanta, akwai ƙannan ubanka, akwai yannanka, akwai dangi. Wai ba ka zuwa ka roƙo gare su. Allah ya maishe ka cikin roƙon nan. Ai gwamma a roƙe ka da ka roƙa. Da ka ji ka roƙa ta ƙare ma. Yadda kai aka roƙo, Allah ka ba mu abin da aka roƙon mu. Allah ka raba mu da roƙo. Kai ko kai da ka san ka zan wanda aka roƙo, Allah ya maishe ka inda aka roƙo, kai ka roƙo. Mu ka Allah ya sa mu aka roƙo. Allah ka sauƙa muna. To yau mun ban ƙaurace mu ƴan uwanmu. Ba kai ba ɗan uwa. Ba ka da wanda ka sakaci sai ɗan uwanka. To daga cikin abin da ya kasa cikin wannan walwale abin da kace zumunta, wa haza yadkhulu fihi ashiya al-kathira, wannan abubuwa da yawa na shiga ciki ne. Fa inna Allah amarna an nusalla, Allah ya umarce mu sada zumunta, ma bainana wa bainahu, tsakanin mu sadu tsakanin mu da shiya, bil imani bihi, da yin imani shi, wal qiyam bil ubudiyyati bi ubudatihi, da tsayuwa da bautarsa, wa ma bainana wa baina rasulihi, kuma Allah ya yi muna abin alƙawali, abin umarce mu da mu sada su a tsakaninmu da manzanninsa, bi imani bihi, da imani da manzonsa, wa muhabbatihi, mu zan muna soyayya da manzon Allah, wa ta'zirihi, muna kama kama girmama manzon Allah ka a faɗa wa duk abin da na ƙasa mai girma, wa qiyam bi huquqihi, da tsayuwa da haƙoƙin manzon Allah. Haka kuma wa ma bainana wa bainal walidaini, Allah ya umarce mu sada zumunta tsakaninmu da uwayenmu. Gaye na da naira 1000 cikin ƙugu ne, amma in ina ta tambaye naira 20 ce wallahi ko sisi ban da. Amma sai na naira 1000 kai mata gaya ko aka ce mata ko iska. Eh? Eh? Wai canza na take. Kuɗin ta ma zai zagewa. Kai uwaye ka san uhanin ka duniya sun dai ai kaɗai duniya. Galibi wasu uwaye hawan jinin da kama su dan 'ya'ya ne. Saboda mi? Ka a hida tara ba su aihuwa ba sai bakin ciki tara. Babu wanda za ka da ka ji sanyi. Kai ba ka ɗauko ruwa, kuma ba ka ba da kuɗi a sai ruwa, kuma kana kurin ka girma ga ka da kaurin cinya a waɗan abin ga turkensa, amma ya haka dai annan kana huce kai ka babba haƙi, babba ɗauki gida ta babba haƙi a sama babba haƙi ana barin zuciya. Abin da aka so a ga babba ya ɗauki gida. Ko da uba ka tawa ce na gumi a ce ai wane ya siyo kayan miya, wane ya basuwa itace, wane ya basuwa. Yara sun tashi zuwa makaranta ce ka kwata da baba da kwana kai nawa na za kuna makaranta 300 uku na ce kowa ya zuwa makaranta. To baba ya sa akwai babba gida. In ka to ka ce wallahi ba a kuma gaza gidan ka ce ku buwanku awo ka ɗauki girman ka. Amma ɗaya kawai ɗaya mu abin da muka sani can da in kana buga gida kayan ka duk ƙannan ka kowa na iko gare shi.
In kana babba ga gida, ƙannenka na da iko su to ɗakinka su ɗauke ma takalma. In sun ga agogonka su kwashe, in sun ga 'yan rediyonka su ɗauke, in sun ga 'yan hullarka su ɗauke. Da ka siyo sun ɗauke. Ba ka da naka kai. Kuma ba ka ko magana da ka an ce wani ɗauka, ka yi gaba kai, Allah ya baka kuɗi ka sai wani. Amma kai yanzu wai abin da ka so ɗauka ka koma ce ne kai don ubanka ba wallahi je kai mun kaza. A bai shan uban ɗauka to ka banza yau kai hana kwa koyin ba. Ina ka zan babba. Abin da aka so gaba ka san inuwa ga gida, kowa ta kashi hau. Allah shi wa tsoho rahama. Da yawa muka tun muna yara muna da gwaba ko da muka tashi ta haɗari, tsoho bai kalanta. In wasu sun ka to suna ɗiba mun ka ta mai magana sai ce kowa ya ƙyale ta kaya ne kayan kowa na. In ya dasa rogo gidanmu ko dasa rogo na ɓangare ne na, amma mu da mun rasa rogo na gidanmu na kowa to haka ɗiba. Muna ƴan yara mu ta huci ci kai da ku na ko na na kowa na to ai mu ba su nasu ba ɗiba ce mi ronku to ni kowa a gidan ga nauna nauna ba mu gane ba sai da muka ɗan fara wayo. Amma yanzu ananiya ta hana mu. Ka tunkule je kana wani gurgur wai ka san ka kuma san ka kannan ka sai maka da'a. Haka ɗaya da huci kamar baki aka yi ma da'a. To yannan da saki suke wallahi. Shi sa haka yannan da in waye tsawa ga gida kowa saurare ne kai. Ko yanzu kaka ba su ana saurara maka. Amma dai ka koma can ka kaurace kana wani huci kai naka naka na ɗiyanka ɗiyanka ɗaya na. Ka taho da ɗan abinci sai ka kai ɗan ɗanka ka bashi. Ga ƙannan kana kallo ka cika ku cika ku wai ka cika wasu su ake ka mun kiya ɗan kan uwar ga. Ka raba rogo ka ba ka ɓoye rogo ka shiga ɗakin ka da shi ga ƙannan ka na kallo ka hana musu ka ce wai ka taho ake kuɗin anjima ka ce ƙannan ka na. Amma da ka zo raba da ƙannan ka da kowa ka ba to ka ji wa?
Kuma ka nuna musu son juna.
Kuma ka gwada cewa nasu na ko ka mutu ka gwada cewa to ɗiyanka ɗiyansu na su ma. Allah ya sa mu gane. To duk mu aje wannan da mun gada a ga iyayenmu. Allah ka ji kan iyayenmu. Mu ko Allah ka sa mu gyara. Amma mun bar hanya. Allah ka shirya da mu wa. Suke sadar da abin da Allah ya ce su wasuwa na zumunta, na sadar suwa ga uwayensu wal aqarib da makusantansu, wal ashab da abokai. Yanzu abuta ta baki ta, abokina na, abokina na. Amma nan da kake kun tashi tare, tunda Allah ya ɗaga shi baka da maki sai abokinka. Wai tare mun ka tashi. Ah, to tare kun ka tashi Allah ya ɗaga shi baka biya da Allah yi. Ko shi kake ne gaba. Shi Allah ya so ya bashi kuɗi ko ya bashi ilimi. Kai ko tsaya da kake dan Allah da aje kai ta fama da yarin baki. To yanzu da kaga dan abokinka ya ci gaba, in ana son a kulla mai sheri da kai aka haɗawa. Sai ka to kana ba shawara, ashe ba shawara ka ba, sheri na haka. Har yanzu an samu abokin ka ce saki matarka, in ka saki ta aure ta. Da shi aka sulhu, amma da ya sake ki to aura. Akwai abu ta wurin ga. Allah ka sauka mana. Wasa'irul khulqi da sauran halaye bil qiyam bi huquqihim, da tsayuwa da haƙoƙin duka waɗanda allati amara Allah an yusala, waɗanda Allah ya umarni an yusala sa ita. Fa ammal mu'minuna, amma masu imani su kan fa yasluna ma amara Allah bihi an yusala, suna sada abin da Allah ya umarni a sadar min hazil huquqi, da duk waɗannan haƙoƙi, wa qamu biha atammul qiyam, suna tsayuwa da waɗannan haƙoƙi mafi kammalar tsayuwa. Wa ammal fasiquna, amma fasikai, fa yaqda'unaha, su sun kaɗe dukkan waɗanga alaƙoƙi, wa nabadhuha, sun yi watsi da ita, wara'a zuhurin, bayan bayan su, mu'aridina anha bil fisqi, sun gitta kansu akan fasikanci, wal qada'iyya da kaɗe zumunta, wal amal bil ma'asi, da aiki da saban Allah, wa huwa ifsadu fil ard, wannan ɗaya ya sabanna a cikin ƙasa. Ula'ika min hazihi sifa, ula'ika wancananka man hazihi sifatihi, wanda wannan shi asbatai, humul khasiruna. In kana ba da yan hasara ga sunan fi dunya wal akhirah, sun yi hasara duniya da lahira. Wa hasara khusrana fihim, aka takaita hasara gare su ɗaya take, li'anna khusranuhum amma fi kulli ahwalihim, don hasara waɗanda ta gama kowane irin halaye nasu. Laysa lahum naw'un min ribhi, babu inda suka ci riba duniyar su. Li'anna kulli amalin salihin, don dukkan aikin na ƙwarai, sharduhu imani, sharadin sa imani, da su ba su da imani. Faman la imana lahu la amala lahu, dukkan wanda ya rasa imani ba aiki gare shi. Wa haza khusranun, wannan ta hasara, wa khusranul kufri, ga hasara kafirci.
Wa amma khusran, amma hasara, allazi kada yakunu kufran, wanda kasance ka harci, wa kada yakunu mu'asiya, ko sabon Allah, fa kada yakunu tafaridan, kuma yana zama hasara a kowane asakaci fi tarkil mustahab, gabaran abin da ya dace a yi na mustahabbi, almadhkur fi qawlin da suna an Allah ka cewa innal insana lafi khusr, dan adam yana cikin hasara. Fa huma aman li kulli makhluq, wannan hasara kan ta gama dukkan wani mahaluki, akwai inda yake da hasara, illa man tasafa bil imani wal amal salih, sai wanda sifantu da imani da aiki nagari, wa tawasubul haqqi, da wasici da gaskiya, wa tawasubul sabr, da wasici da haƙuri. Wa haqiqatuhu fawatul khair, haƙiƙanin wanda ya hasara shine wanda alheri ya kuce ma, allazi kana abdun bisadidin tahsilihi, wanda bawa ya kamata ya daidaitu ga aikata samun wannan alheri, wa huwa tahta imkanihi, kuma shi na da damar aikata wannan aikin alheri, amma sai bai samu yi ba, to shi ko shi ya hasara. Allah shi kare mu ga hasara duniyar lahira. Abin da muka isa ba Allah ta'ala ka mu lada akai, kurakuri Allah shi gafarta muna, bukatun mu kana da manya Allah shi biya muna, yan uwa da ba su da lahiya gidaje da asibiti Allah ka ba su lahiya. Amma Allah Abdullahi ya buɗe ba da lahiya, da Mallam Abdullahi makaucin dauran da ba su da lahiya, da sauran bayan Allah gidaje da asibiti da ba su da lahiya, Allah ka sauka masu ka ba su lahiya. Mu da adda lahiya Allah ka ba mu mai albarka, ka ba mu iko maka.